Wa Sa'adatul Anami. Wato makasudin haɗuwarmu shine maulidi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka saba gabatarwa a kowane shekara a daidai irin wannan wata na Rajab, Rajabul Khairi wal Baraka, wato watan Rajab, watan alkhairi da albarka, wanda a cikinsa ne aka samar da wannan jagora abin koyi, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Kamar yadda tarihi ya gabata cewa an haifi Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anami a irin wannan wata na Rajab, 18 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1430 da 438 ne in ban manta ba. Ba da 400 ba, da 300 nake so in ce. Maulana Ibrahim, kamar yadda ya tabbatar, shekara 1318, shekara 1318, kamar yadda ya tabbatar a cikin wato taqaris da yawa Sheikh Ali Sise radiyallahu anhu a lokacin da ya kawo tarjamarsa a cikin Kashiful Ilbas, ya ce an haifi Sheikh Ibrahim shekara 1320. Malau Sheikh Ibrahim ya tabbatar da wannan a cikin taqaris nasa, sai yake cewa lallai wannan maganar idan ya karɓo ta daga magabata to ya batta, kar ya goge, amma a gaba idan zai rubuta tarjamar Shehu Ibrahim ya rubuta an haife shi 1318, kar ya ƙara rubuta an haife shi 1320. Kaga abin da Shehu ya tabbatar da kansa shine abin tabbatarwa, 1318 hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda ya dace da 1990 ko mu ce 1900 kenan ko 1900. Yau da aiwar Shehu Ibrahim shekara 125 daidai, a miladiya kuma shekara 128 zai zama insha Allah. Allah ƙara masa yadda da ainihin karama. In an ce shi Ibrahim wani kuduwa ne a cikin addinin musulunci wanda ba duniyar musulunci ce kadai, ba duniyar Najeriya ce kadai ko Afirka take alfahari da shi Ibrahim ba, sannan kuma ba iya duniyar musulunci ce kadai take alfahari da shi Ibrahim ba, duk duniya ana alfahari da al'amarin shi Ibrahim. Sannan kuma duniyar musulmi da ta Kirista tana alfahari da sha'anin shi Ibrahim, domin shi gausin halitta ne da ya zo duniya ba iya musulunci yawa aiki ba, ba iya ɗariƙa yawa aiki ba, shi halittun Allah ya kalla gaba ɗaya sai ya masu aiki don su samu alkhairin Allah baki ɗaya. Akwai al'ummatan da idan Shehu Ibrahim ya zo ya kalle su sai gane iya musulunci suke buƙata, sai a yi ƙoƙarin ba su musulunci. Akwai wanda idan aka kalle su sai a gane ba ma sa buƙatar musuluncin, musulunci ne yake buƙatar ya yi amfani da su don shi ya ci gaba. Wannan shine salon da'awa. Akwai wanda yanzu in ka kalle shi, mu yanzu yan ɗariƙa a matsayin mu, akwai wanda in ka kalle shi ba buƙatar ka bashi ɗariƙa yake ba, a'a, buƙatar da kake da shi a cikinsa kai aiki da shi don ɗariƙar ka ta samu izza da buwaya. Ba dole sai ya karɓi ɗariƙa ba, sai ka bar shi a inda yake, amma makamin ka ne na yi wa ɗariƙa aiki. To haka shi Ibrahim cikin salon da awasa akwai al'ummatan da ya kalle su amma bai ma masu tayin musulunci ba, a'a, su zamto cikin masoyansa kawai. Soyuwarsa masoyan shi Ibrahim to sun zama kadiman musulunci ko ba sa sallah. Yana daga cikin kuncin tunani ka ce dole sai mutum ya bi abin da kake so sannan ka yi alaƙa da shi. Wannan kuntataccen tunani ne, wato fikira ce wacce take dayyika, wacce bata dace da almajirin Shehu Ibrahim ba. A sakafa irin da Shehu Ibrahim yakan yi mu'amala da kowane irin mutum, akan bar kowa a gonar ikonsa, wanda kuma ga cewa lallai ya samu yana buƙatar musulunci sai a bashi musuluncin.
Amma in an kalle shi baya buƙatar ɗariƙa, sai a bar shi yana cikin da'irar musulunci, ba sai ya shigo ɗariƙar ba, sai a bar shi a nan iya matsayinsa kenan. Musulmi ne, ba ɗan ɗariƙa ba, amma kuma yakan yi wa ɗariƙar aiki, matsayinsa kenan. A tafiyar shi Ibrahim akwai musulmin da ɗan ɗariƙa ne, musulmi ne, batijjane ne, amma idan aka ƙare markallo baya buƙatar a ce sai ya yi tarbiyatul askari ko baya buƙatar wannan, sai a bar shi a musulmi ɗan ɗariƙa kuma yana kare 'yan ɗariƙa a rufe, shi ba matsayinsa kenan. Ko wanda kuma idan an kalle shi musulmi ne, wato kuma ɗan ɗariƙa, sannan kuma yana buƙatar ilimin ma'arifa, shi kuma sai a jahi sai a kwamfaɗa masa. Kowa gwargwadon matsayinsa. Yanzu idan na ɗauko ka a gwargwadon muƙamin ka, na zan ce zan baka muƙamin wani, idan na kai ka wajen barna za ka yi ba aiki ba. To yana daga cikin irin fasaha ta Shehu Ibrahim, idan ya kalli kowace al'umma ya gane abin da take buƙata, sai a bata a yi gaba. Wannan shi ne kuma ya kamata kowane ɗan da'awa ya zama, kowane wato da'i ya zama. Idan ka kalli al'umma ka gane me take buƙata, idan ka fahimci abin da wannan al'ummar take buƙata, in ka bata kawai ka yi gaba. In ka ce za ka ƙara mata birbishin buƙatar ta, za ta lalace, ba ta gyara abin da ka bata ba, kuma ba ta samu na gaban ba. Wannan ita ce fasaha irin ta Shehu Ibrahim. Da mun kalli Maulana Shehu Islami, shine wanda Jami'atul Azhar ta Misra, wacce shine bakin fata a zahirance na farko wanda ya taba jagorantar sallar Juma'a a wannan jami'a din. In dai fatar ka launin baki ce, baka taba zama imam a wannan masjidil jami'i ba. Ko bayan Sheikh Ibrahim yau wani bakin bai kara ba, kafin shi wani bakin bai kara ba. Kaga wannan falala ce gare mu ko? Sannan Sheikh Al-Azhar na wancan zamanin, bayan Sheikh Ibrahim ya yi doguwar kutuba, ya faɗi matsayin musulunci da musulmai, da tanadin da musulunci yawa musulmai, da tanadin da ya kamata musulmai su yi don musuluncinsu, da ya zo yin ta'aliki, bayan ya yi godiya ga Allah, ya yi salati ga annabi, sai ya ce yana alfahari da cewa duniyar musulunci gaba da baya, ya ce ba ta da sauran abin tsoro matuƙar cikin musulunci akwai irin bakonmu na yau. Ina nufin Shehu Ibrahim. Ce matuƙar a cikin da'irar musulunci akwai irin bakonmu, a nan ne sai ambace shi da Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim. Jami'atul Azhar ita ce ta yi awarding wannan sunan, tare da cewa kafin ta yi awarding din an wuce da wata kalmar da za su bashi, ita ce za su bashi wacce tafi wannan, amma ita ce makurar kalma da za a girmama malami da ita ce shine shehun musulunci. Shehun musulunci, ta da cewa shi shehun duniya ne, to amma cikar izza ne da girma a ce ma shehun musulunci. Ya ce matuƙar duniyar musulunci tana da kwatankwacin irin baƙonmu na yau, Shekul Islam Alhaji Ibrahim Niyas, ya ce babu sauran tashin hankali a musulunci. Hankalin musulmai ya kwanta matuƙar suna da irin wannan. To mu yau mu ne almajiransa, kaga ashe hankalinmu ya kwanta, malamin mu shine Shehu Ibrahim. Ba za mu zama almajiran Shehu Ibrahim ba kuma sai an sanar da mu Shehu Ibrahim, sai mu bi Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim baya samuwa kyauta, duk abin mai tsada yakan samu da wahala. Abinda duniya ta fi sani na daraja a zahirance shine gold. In ana ambaton dukiya za ka da ce ko gold ne da shi, ko diamond, ko daham, wannan duka suna cikin ma'adin, abinda ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa na dukiya. Mai daraja ne ko? To don Allah yau a garin nan ku samu wani yaro ku tura shi ya tafi neman gold, ya tafi tonan gold inda ake tonan gold din. At least ya samo da wuri, ya samo a shekara 2 ko 3 ko 4, ko kuma ƙasa ta danne shi ya mutu a wajen tonan gold. Da yawa sun tafi tonan gold ba su samu ba, sun mutu. Da yawa sun je sun yi shekara da shekaru, sai dai daga gida ake tura masu abinci da abin kashewa, kuma su gama wahalar su dawo ba su samu ba.
To wallahi gold bai kai almajirin Shehu Ibrahim wahalar samuwa ba. Shehu Ibrahim ne ya faɗa yake cewa almajirinsa ya fi kifritul ahmar wahalar samu. Menene kifritul ahmar? Jazzaiba. Jazzaiban nan tun muna yara ake cewa jazzaiba, jazzaiba. Ban ce dai kila ban san dattawan nan ba. Ni dai har na fidda rai da ganinta, ban taɓa ganinta ba. Sai dai a baka fojere, a baka ta ƙarya ta yan damfara go, a mata fenti a ce ga jazzaiba, sai ka sai aka je ga fara ce aka yi fenti. Dai irin wannan abubuwan har yau ni dai ban ga wanda ya taɓa ganin jazzebar ido da ido ba. To duk wahala ta yau gashi, at least ni da fara jin labarin jazzeba da kunne na, har in ji ina so in ji zan mallake da tun na ɗauka ana samu, ashe ƙarya ce ba a samu, ya kai shekara 30. Amma har yau ba wai ni in ganta ba, har yau ban ga wanda ya ganta ba. To ka tuna wahalar samu na jazeba. Shehu Mushi Ibrahim ya ce zama almajirinsa ya fi ta wahalar samu. Ka tafi neman jazzeba ya fi sauƙi, ya ce akan ka tafi neman almajirinsa na gaske. Kaga ashe ƙalubale aka jeho mana ko zama almajirin Shehu Ibrahim akwai wahala, amma dai alhamdulillah ko ba ma cikin mu masoyansa ne, ko ba mu kai mukamin da za mu zama almajiransa ba, to alhamdulillah ya shaida kuma Allah shi ne shaida, wallahi muna kaunarsa. Haka almar'u ma'a man ahabba. Ina ba ta mun gane. To wannan kudwa abin koyi a wannan duniya ta musulunci, abin alfaharinmu ne yau saboda shi muka taru a wannan garin Alkali don mu tunatar da mu waye shi Ibrahim, don mu zama cikin almajiran nasa. Ko ba mu zama ba, mu zama almajiran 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 burbushin almajiran almajiransa. In muka samu wannan ma mun dace. Idan ka kalli shi Ibrahim ɗabƙa ɗabƙa, wato ɗabƙan an ɗabaƙin, ka kalli shi Ibrahim mataki mataki mataki, za a ga cewa sai ka zama cikakken almajiransa, ka zama cikakken musulmi. Kowane musulmi idan ka auna shi a kowane aƙida yake, sai ka ga akwai inda nauyinsa bai cika ba. Amma idan ka samu irin wancan almajirin da shi Ibrahim yake magana a kansa, kana ɗora shi a sikeli, za ka ga nauyinsa har ya fi ƙarfin lambobin sikeli, ya wuce, ya cika komai. Amma almajirin kowa ba shi da nauyin da zai iya karya lambobin sikeli sai almajirin Shehu Ibrahim. Za mu ɗauko daki-daki. Idan ka ɗauko matsayin Shehu Ibrahim cikin lamarin Allah, za ka ga cewa Shehu radiyallahu mutum ne wanda ya gina duniyar musulunci da wani irin tauhidi wanda ake riskar Allah da gaggawa kuma cikin sauƙi, wanda wani ilimi ne mai nauyi wanda Shehu Tijjani bin Usman a cikin mimiyarsa yana gaya mana, yana cewa muntaha aqdami ashabil wilayat al-fikhami, sai ce muftada ashabi Ibrahima misbahi zalami. Yace a inda manya-manyan waliye suka kai suka tuke suka ce mun gaji za mu tsaya mu huta, ya ce to almajiran Shehu Ibrahim su daidai nan suka fara tafiya, da Shehu Tijjani bin Usman. To saboda haka a wani sirri ne na sanin Ubangiji da Allah ya baiwarsa ga wannan khutbi abin koyi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma duk girmansa da matsayinsa za a ga cewa yana ɗaga kafa a hadarin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. To ina kuma ga Shehu Tijjani? Zaka ji idan an zo lamarin Ubangiji, zaka Shehu Ibrahim yana wa Allah kirari, yana nuna cewa shi bawan Allah le mutlaki don ba da haƙƙin Ubangiji. Zaka tana cewa ilahun shakurun wasi'un mutafaddilun azizun fala yulfa siwahu ala izzi. Yadda shi Allah ilahun wani Ubangiji ne, shakurun wato godaddan Ubangiji abin godiya, wasi'un mai mailwaciyar kyauta, mutafaddilun mafificin Ubangiji. Kaga yana kira da Ubangiji. Azizun sai ƙara kira da Allah da cewa mabuwayin sarki, sai ce fala yulfa siwahu ala izzi.
Yace shine ubangijin da ba za a taɓa samun waninsa a bisa girma da buwaya ba. Haƙƙin Allah. Sai ya ƙara kira da Ubangiji da ke cewa ganiyun matinun wa huwa kafin abidahu. Yace shi Ubangiji wato shine wato ganiyun matinun, mawadacin sarkin da ya wadatu wanda baya buƙatar komai wajen kowa, kafafan ubangijin da ya fi komai ƙarfi, wato ganiyun matinun wasi'un mutafaddilun ko wato fala yulfasiwa ala yazi ganiyun matin huwa kafin abidahu. Yace shine isasshen sarkin da ya ishi bayinsa. Ba wani sarki ne ya wadatar da masu bautarsa sai Allah. Shine ubangijin da kafin abidahu, wanda ya ishi masu bautarsa, ya wadatar da su, ya isar musu. Duk mai bautar wani Allah yana buƙata ga wani abu, amma duk mai bautar Allah ya wadatu da Allah. Duk mai bautar Allah ya wadatu da Allah. Sai ce kafin abidahu ala amali daraini hauzan ala hauzi, shine wanda ya isar ga bayinsa a bisa dukkan burin gida biyun nan. Amalid darai, buri na gidajen nan guda biyu shine duniya da lahira. Idan ka riƙe Allah, Allah ya isar maka burinka na duniya, kuma Allah ya isar maka burinka na duniya. Sai ce hauzan ala hauzi, wato samu akan samu, zan ce ko rabauta akan rabauta, ko ribatuwa akan ribatuwa. Ka wadatu da Allah ka ribatu a duniya, ka wadatu da Allah kuma ka ribatu a lahira. Da shirin garo sai yake cewa ya killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akuramzi. Sai ce kai bara in dakatar, ni alƙalama na idan ina sifanta Ubangiji suna dakushewa ne, kaifinsu yakan kakkarye idan inda wasu ilahina wajen sifanta Ubangiji na. Sai ce saboda shi Allah ba fihi sawa'un muksirun wa akuramzi, lamarin Allah daidai yake ga wanda ya da yawa da wanda ya kaɗan, duk ɗaya ne. In dai Allah za ka sifanta da ka faɗi kalma ɗaya, da ka faɗi biyu, da ka faɗi dubu, da ka faɗi miliyan, da ka faɗi malala, in dai Allah kake sifantawa daidai ne da wanda ya ɗaya da wanda ya malala, kamar ba a ce komai ba. Haka Shehu ya ce, kamar ka je kogi ka cika trailer, ko ba kogi ba teku, ka cika trailer mai trailer 1000 da ruwan teku, da ka zo ka iba da cokali, da ka tsoma allura, duk ɗaya ne in dai teku ne. Bai san kamar komai ba. Wanda bai taba ganin tekun ba ya je Lagos ya ga teku. Idan ka kalli cikin teku sai daga ga ya haɗe da sama kawai. In kai kudu da Lagos har abada ba ƙasa. Allah kaɗai san menene kudancin Lagos da Port Harcourt, ko ruwa ne kawai ya tafi. Ko bature bai san menene a can ba. Ko bature bai san menene a can ba. To da ka cika trelolin ruwa a wannan ruwan, da ka ɗiba da cokali, da ka tsoma allura ka zare, duk ɗaya ne a wajen wannan kogin. To shi Ibrahim sai yake cewa shi idan ana maganan Allah, ya ce alƙalaman sa na rubutu sukan dakushe, saboda lamarin Allah fihi sawa'un muksirun wa akuramzi. Ya ce daidai ne da mai yawaitawa da mai nunawa. To kaga a cikin haƙƙin Allah, Shehu radiyallahu anhu cikakken bawa ne wanda yake bin Allah sau da kafa. Idan muka ƙara komawa a wani diwaninsa, yana cewa wa adwi liman qad ahabba liman qad habbani kull mahbahin ila hadrati al-ulya walau kana ramiza. Haka ya ce, walau kana dhamira ramiza. Yace ni na nade dukkan wani aiki mai wahala. Wa adwi liman qad ahabba liman qad habbani kull mahmahin. Yace na nade dukkan wani aiki mai wahala ga duk wanda ya so ni. Yace zuwa ina? Ila hadratil aliya walau kana ramiza. Yace zuwa ga hadaran Allah. Yace ko da nuni ne maka, inda ne maka haka, ko da dan yatsa, ya ce za ka gane.
In ka shigo da'irar Shehu Ibrahim, ya ce ko da yatsa aka maka ramzi, kai ramzi ma yatsa zai iya zama ishara ne. In an ce rumuz, isharori ne kawai. Wanda ya karanta jarida zai ga rubutun 'yan jarida ba A ba ce, ba B ba ce, ba alifin ba ne, ba ba'un ba ce. Wasu abubuwa ne masu kama da taurari, masu kama da farin wata, masu kama da lauje, da shi suke rubutu 'yan jarida. Da shi suke rubutu kawai. Za ga wasu abubuwan kawai ana kyarkyarkyar, in kai ba ɗan jarida ba ne ba za ka gane me suke faɗa ba a nan. To irin wannan rubutu su ake cewa rumus. To ko da irin wannan ramzin shehu ya ma haka, sai ka gane Allah. Shehu Ibrahim ya ce zan naɗe ma duk, na naɗe kowace irin wahala, na naɗe kowace irin wahala zuwa ga hadaran Allah Maɗaukaki, ce ko da da irin wannan rumuzin ne. Sai ce kuma duk da irin wannan falla da futuhatu da na samu, wasana ilahi nafsiyar dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Sai duk da irin wannan futuhatu da matsayi da kusaci da na samu, kuma Allah sai ya ƙara min gata. Sana ilahi nafsiya, Ubangiji na sai ya ba wannan rai tawa kariya. Yace la ura amilu, ba za a taba gani na ni Ibrahim ina karkata ila ma laysa fi shar'i ja'iza, duk abin da ba halal ba ne a qala Allahu qala Rasul. Duk abin da Allah ya ce halal ne a wajen shehu halal ne, duk abin da Allah ya ce haramun a wajen shehu haramun ne, duk abin da Allah ya ce ja'iz a wajen shehu ja'iz ne. Shehu bai taba jayayya da hukuncin Allah ko da manzon Allah. Duk inda Allah ya ce abi, shehu ce ya fi son bin nan din. Duk inda annabi ya ce abi, shehu ce nan na fi so. Duk abin da Allah ya ce baya so, shehu ce na fi kin abin. Duk abin da annabi ya ce baya so, ya ce ni ba ko ba na ƙaunar abin. Ishara gare mu mu almajirin Shehu Ibrahim. Sai mun zama haka muka zama mai almajirin Shehu Ibrahim. Duk an da sabo, ko da nauyinsa bai wuce nauyin kiyashi ba, in kana son Shehu Ibrahim ka ki wannan abin, shi ma baya son shi. Ina fatan mun gane. Kar ka fake a bayan waliyin Allah irin wannan wanda ya sami yaddan Allah, ka ce don kana son shi ba za ka yi abin da kake so, shi kuma bai yi abin da yake so ba. Shi kansa abin da Allah yake so yake yi. Shi radiyallahu anhu. To soyayya ka gare shi, kai abin da yake so. Shi ma yana faɗa cikin son shi da Annabi Muhammad, yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan mafi alkhairin halitta yayi haka, ya ce ni ma nan din zan yi. Sai in ya tsaya, ce ni ko matafiya ta yi nisa, ba inda zan je. Shine Shehu Mashi Ibrahim. Saboda shi muka taru a nan. Wallahi in muna so mu tsibar soyayya nan, mu bi littattafansa, mu karanta, mu samu Shehu Ibrahim, mu bi almajiransa, mu koyi sanin Shehu Ibrahim. Wallahi na gode wa Allah, ina alfahari da cewa mazajen da suka narka mu kai tsaye suka karɓa daga Shehu Ibrahim. Ina alfahari da wannan. Saboda da abin yayi nisa baka san inda abin zai kasance ba. Ina alfahari da wannan. Mafi yawanci malamanmu daga Shehu Ibrahim suka karɓa kai tsaye, sai kuma babbar alaƙar mu da 'ya'yansa ta kusa da kusa, ita ba tana ƙara mana ƙarfin gwiwa cikin layin da muke kai. Almajiransa da suka horar da mu, abin da muke su suka koya mana, ba daidai muke ba za su hana mu. ‘Ya'yansa muna tare da su da jikokinsa, kusan kullum sai mun yi alaƙa da ɗaya daga cikin ɗansa ko jikansa, kullum ta Allah. Ba su taɓa cewa abin da kuke ba daidai ba ne ba, ko mun tabbatar koyi da mahaifinsu ba za su bar ɓarna ba. Kuma sannan mafi yawanci kalamanmu daga bakinsu muke ji, sai mu maimaita. Shi ne kawai. Yake cewa Ubangiji na ya ba ruhi na kariya, ba ta taɓa karkata ba, a taɓa gani na ina karkatuwa zuwa ga abin da ba ja'iz ba a addinin musulunci. Sai yake cewa kuma na samu wannan, sai ce biyanni rasulillahi hibbi wa murshidi. Yace saboda dabantuwa ta da sha'anin Annabi Muhammad. Kaga wancan haƙƙin Allah, nan kuma shigo haƙƙin Annabi Muhammad. Yace biyanni rasulillahi hibbi wa murshidi, Ce saboda biyayya ta ga damantuwar Annabi Muhammad, wanda shine abin ƙaunata, murshidi mai shiryar da ni. Biyan ni Rasulillahi hubbi wa murshidi. Sai ce kuma bisardi lahu lahul amdahu qad sirtu fa'iza. Yace saboda yawan rairayebansa da nake, kuma sai na zamto maraboci, mai rabo. Shallanu sai kara cewa alaihi salatullahi summa salamuhu bihan hanzamal a'da wa man sa wa baraza. Yace amincin Allah tabbata daga Annabi Muhammad da salatin Allah. Yace biha, albarkar wannan salati ne, an hazamal a'da, nake ruguza makiya kullun da kullun, wa man sa, ga dukkan wanda yake munanawa a tafarkin Allah ko manzon Allah. Yace da su nake ruguza su. Wa baraza, ga dukkan wanda yake mubaraza, fito na fito cikin lamarin Allah ko manzon Allah. Yace wallahi da yawan salati da nake ruguza su. Idan kana neman dafa'i, ka ba salatin manzon Allah kuma ka tsaya kan gaskiya. A ce duk duniya kowa yana kinka, kai kuma ka shagaltu da yi wa Annabi Muhammad salati, kuma ya zamto kana kan gaskiya, kar ka ƙara hayaki, kar ka ƙara wankan dafa'i, kar ka ƙara jan wani sai ka tsaya a haka, sai Allah ya kare ka. In duk duniya za a dame ka, kai kuma sai ka gagare su. Amma sharadi, tsaya kan gaskiya, kar ka zama maƙaryaci, kar ka zama mayaudari, kar ka zama kha'ini, ka tsaya mai gaskiya, mai riƙon amana, mai ƙaunar kowa don Allah, mai ƙin duk wanda yake Allah ko gidan ku ɗaya. Sai kuma ka ce wa Annabi salati, sai ka ce wa Annabi salati. To wallahi ka shiga wani hisni wanda shi ake ta shi ne babban birnin sa ko wato katangarsa da ta tsare shi, soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu Ibrahim ta fuskar Allah subhanahu wa ta'ala kaɗan muka taɓa ko saboda lokaci. Shehu Ibrahim ta fuskar Annabi Muhammad mun ji irin kalamansa inda yake kirari da abin da aka jarrabe shi. Kowane mutum akwai abin da ake jarraba shi. Yau wani in kana so ga tashin hankalinsa, ka da kiɗansa. Wani in kana so ga tashin hankali, har ka kuɗi ta haɗa ku da shi. Wani in kana so ga fitinarsa, ku haɗa neman aure da shi. Kaga wani an jarrabe shi cikin ƴaƴa, wani an jarrabe shi cikin mata, wani an jarrabe shi cikin dukiya, kowa da bala'insa. To shi Ibrahim duk ya manta da wannan abin da yake ce mana, fa wallahi ma fil kalbi hazzun li ghairihi. Yace wallahi babu wani rabo na son wani Annabi Muhammad a wannan zuciya. Sai ce fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama. Ce wani Annabi Muhammad dama bai zama ba don kai sani. Kaga ai sai an samu abu sannan a san shi a so shi. To shi bai ga wani manzon Allah ba, ba bare bata lokaci wajen son shi. Dama ya fara baka labari a matsayin kasida, suna cewa abal kalbi illa an yakuna mutayyama. Iya wannan baitin mu an sallame mu. Abal kalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. Ba taba jin irin wannan kalmar ba sai a bakin shi Ibrahim. Zuciyar ta bijirewa komai sai son Annabi Muhammad. Duk irin abin da ka miƙa wa zuciyar shi Ibrahim ta bijire mar, kar kai tunanin abin zai karɓu. Wallahi shi Ibrahim yana son Annabi Muhammad. Wallahi shi Ibrahim masoyin Annabi Muhammad. Wallahi shi Ibrahim shi ya tallata sunnar Manzon Allah a lokacin da riko da sunna ya zama kamar riko da garwashin wuta a hannu. A daidai lokacin shehu ya fito, babu wata sunna da ta gita a hadarar shehu radiyallahu wanda bai ɗauko ta ya bayyanar wa duniya ba. Abin fa da yawa, in an ce sunnar Manzon Allah, abin da yawa. Isar da addinin Allah, jihadi fi sabil, irin jihadi shehu ko irin jihadin shehu, ba irin jihadin wawayen nan ba. Ka zage mutum kuma ka ce wai jihadi kake, ka tsine wa mutum ka ce jihadi kake, ka ɗauko takobi ka yaƙi mutum ka ce jihadi kake. A'a, jihadi sunni irin na Shehu Ibrahim, jihadi sunni, jihadi na sunnar Annabi Muhammad. Baka ji abin da Shehu Ibrahim bai zo a Ghana?
An taru, shugaban ƙasar da jama'arsa da sarkin garin kafiri ne, jama'arsa da suka rako shi duka kafirai ne, kuma su ne masu masaukin shi Ibrahim. To za a yi wa annabi aiki. A duniyar musulunci ba a taɓa yi ba tun da musulunci ya sauka. Shi Ibrahim aka yi wannan fate. Ita al'ummar manzo Allah kowa da abin da ake bata. Ai kamar Qur'ani ne, bai wanda aka yi wa Shehu Dahiru Usman Bauchi ta Alqur'ani ba a yi wani ba tun da Qur'ani ya sauka. Kai mahaddaci, babanka mahaddaci, mamanka mahaddaciya, ƴaƴanka fiye da 100 mahaddata, jikokinka fiye da 400 mahaddata, ƴaƴan jikoki fiye da 100 mahaddata, kuma duk ka gansu. Tun da Qur'ani ya sauka ba a yi wannan ba sai Shehu Dahiru Bauchi. Ba mu san abin da za a yi a gaba ba. Ko za almajirin waye? Almajirin Shehu Ibrahim ne. Shehu radiyallahu anhu. To a fagen da'awa Shehu Ibrahim yana sauka a ƙasar Ghana fa. Yana taka ƙafar jirgi da ya kalli taron al'umma. Mu yanzu idan mun ga masoyan mu sun tare mu suna wane suna wane, wala Allah masu rauni irin mu. Mu ce ga masoya kila su ba mu kuɗi, ga masoya kila su mana kaza, ga masoya kila zo su kewaye mu mu yi hoto da su, su yi postin mu ji daɗi. Kaga ashe kanmu muke wa aiki. Ko ba haka ba? In kaga masoyinka dan ya ɗauki hoto da kai ya postin ɗinka ka ji daɗi, ka ce kai wane postin naka ba ya samu followers an kalla da yawa, kanka kai wa aiki. Mun gane ko? Shabra idan ya ga masoya sun taru, tunaninsa me zan yi wa Allah cikin bayin nan? Ga bayin Allah, wani aiki zan yi wa Allah cikin bayinsa da ba su gane shi ba? La ilaha illallah. Wallahi sai mun yi koyi da Shehu Ibrahim za mu samu Allah na gaske. Idan ya ga halittar Allah, shi tunaninsa me zan yi wa Allah cikin bayinsa don su gane wanda ya yi su. Ana buɗe ƙofar jirgi ya ga an taru an cika airport. Me zan yi wa Allah cikin bayinsa? Sai Allah ya ce ga abin da za ka yi mu, aka masa ilhama. Sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan iyafar ɗin kowa sai ya ji an ce ka amsa. Kowa sai aka da kirjinsa da ilhama, amsa gausi ne yake magana. Suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shebra sai ce buƙata ta biya, ni na gama aiki. Ya kai wa Allah bayinsa. Ina abin da ya faɗa ko? Dama ya ce wato a baitin da na ja wa adawai liman qad ahbani kullu mahmahin ila hadratil ulya walau kana ramiza. Kaga wannan daga rubuzin ne, ramzin aka masu ka karɓa. Shebra sai yake maimaita mana labarin a cikin Conakry don mu sani aikin da aka yi. Sai yake cewa laqantul adada la tu'adda kalimatu tauhid fatul hadda fa qultu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu al ilahu فقال الكفار والمجيس والأمراء فطابت النفوس. Yace na zo wata ƙasa, yana mana ishara da Ghana, ce da na leƙo bayan Allah na ce bara in kai wa Allah bayansa kawai. Yana leƙwa sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai ce fa qultu la ilaha illallah, ina cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa qala hal kuffaru, ya ce nan take kafiran da suke wajen sai suka maimaita. Wal majusu, ya ce da majusa wanda ba su da addini suka maimaita. Sai ce wal umara, ya ce hada sarakunan duk sun maimaita. Cewa ɗabatin nufusu, ce raina ta yi daɗi. In ka bi Allah shi ran sai ta yi daɗi. Na ba ku misali, wala Allah mu irin mu in mun ga masoya kila tunanin mu me za su ba mu, kila tunanin mu ya za su nuna mana soyayya. Shi Shehu ba ta wannan yake ba, ya kai wa Allah bayansa su gane shi kawai. Yace suna maimaitewa, suna maimaita wannan kalma din da kafirai da majusawa da sarakunansu. Yace suka maimaita, ce ni raina sai ta yi daɗi, alhamdulillah. Ce alhamdulillah. Wannan shine Shehu Ibrahim. Mu san aikin Shehu ba. Wallahi aikin Shehu ba yana da yawa, kuma kai ko kai waye a faidar Shehu Ibrahim akwai aikin da aka baka. Kar ka bar aikin da aka baka, ka ɗau wanda ba a baka ba. A da yawan mu mun aje aikin da aka bamu, mun ɗau wanda ba a bamu ba.
Mun ɗauki wanda ba a bamu ba, ko ba mu gane ba? Ba na so in shiga wanda ba a bamu ba, mu tafi wanda aka bamu go. Wanda ba bamu ba bayani a kansa ana wahalar fahimta ne. Mu ɗauki wanda aka bamu. To shehu a cikin Annabi Muhammad, to sai mu tafi kuma shehu a cikin Alƙur'ani. Shehu Lalo yana cewa wa inni ubaidullahi atlu kitabahu wa zalika fakrun ayyu fakrin ka adli. Yace ni bawan Allah ne, sai ya tasgiri, yace kuma a bayan Allah ƙarami. Yace ƙarami saboda tawazu. Idan ka ji Balarabe ya ce ubaidu, yana nufin ƙaramin abdu ne. A Larabci duk abin da kake so ka mai da shi ƙarami, in suna ne, yi wa harafin farko rufuwa, kai wa na biyu fataha, ka daure na uku, ka mai da shi ƙarami. Mun gane ko? Sagiru sai ka ce sugairu, kabiru sai ka ce kubairu, abdu sai ka ce ubaidu, ra'isu sai ka ce ru'aisu, mu'allimu sai ka ce mu'ailim. Duk abin da kake so kai tawazu sai kai haka in kana so kai da Larabci. Sai ce ubaidullahi, wai ƙarami a cikin bayin Allah don tawazu na shi Ibrahim. Kuma ko kai waye a cikin bayan Allah ƙarami ne in ka hada da girman Allah ne. Kuma a nan wai shau yana magana ne cikin tafiya tare da bada haƙƙin manzon Allah. Ai dama ya gaya mana cewa huwal abdu haqqan, Annabi Muhammad shine bawan Allah na gaske ko? Ai ya faɗa. To yana ganin wai ya ce wa kansa Abdullahi kamar yayi tarayya da Annabi ne cikin ubudiyya. Ya san muƙami na ubudiyya Annabi Muhammad ne ya cika. To saboda soyayyar shehu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya kira Annabi abdu, yana ga ya ce wa kansa abdu kamar ya haɗa kansa da manzon Allah. Sai ce ni ubaidu, Annabi kuma abdu. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi bashirun man rama zalika safihi. To shi ubaidu ne, Annabi Muhammadu kuma abdu. Sai ce ni Abdullahi, ni Ubaidullahi ne, bawan Allah ne ƙarami wanda bai kai Annabi Muhammad ba. Yace atlu kitaba, yace kuma ni aiki na karanta littafin Allah. Shehu da Alqur'ani, dama na ce muku shehu tare da Qur'ani ko? Sai kirari yace wa zalika fakrun ayyu fakrin ka adlihi. Yace Qur'ani shine abin alfahari na, idan kana da wani abin alfahari irin nawa kawo mu gwada. Akwai mai abin gwaji na karatu wanda ya kai Alqur'ani ya kawo mu gwada? Eh, baba ya ce babu. Ko ban yadda dan mun tabbatar a nan kusan ya fi mu ya fi kowa. A ga sunan dai su suka saka su uku da dai sun fi kowa shekaru. Sun tabbatar da cewa abin da shi faɗa haka ne, babu wani abin gwaji da Alƙur'ani. To duk abin da na faɗa nace shehu da kaza zama kamar haka, sai ka zama na Shehu Ibrahim. Ɗauko magana ta farko, akwai mutumin da za ka kalla ka bashi abin da yake buƙata kawai. To zama kamar haka in kai almajiri Shehu Ibrahim ne. Ga lokacin da mutane suna kaɗe-kaɗe, suna shan giya, suna waye, lura me suke buƙata. Wala Allah ba buƙata su ka hana su shan giyar su ba, ba buƙata su ka hana su kaɗe-kaɗen su ba. Wala Allah kila buƙata su so suke kawai ka zauna cikin su kaɗan yan mintuna ka tashi ka tafi. Eh, za ka yi masu amfani. Akwai mutumin da zai taho yana shan sigari, in ya ga wani ya kashe ta ya zo su gaisa, yana kunyar wane ya gani da sigari. Wala Allah in ka zama kullum kana tare da shi ka raba shi da san sigari, ko ba haka ba? To kowa in ka kalle shi abin da yake buƙata ba shi yayi gaba. Ran da wata buƙata, ai buƙata karuwa take, ran da buƙata take ta girma take ta karuwa, karamar kara masa. Da in an zo karɓar ɗariƙa, abin da iyaye suke muƙaddamai lazimi kawai ake bayarwa. In ka karɓi lazimi aka ka dage kana ta kana ta, sai a ƙara ma da zikirin Juma'a. In an ga ka riƙe kana yi, sai a ƙara maka da wazifa. Kafin a ce ka zo kai tarbiyya, sai ka kai kamar shekara 50 sai zo kai tarbiyya, an ga hankalin ya nuna, ko ba haka ba? Saboda haka akan duba buƙata ne gwargwadon kowa, sai a bashi bukatarsa. To mun ji shehu da Alqur'ani, duk inda ka ji shehu, mun ji shehu kuma a fagen da'awa ko da ya zo ga kafirai ba su kalmar shahada, lokacin ya ga buƙatar su kalmar shahada ne. Ina fatan mun gane. To mun ji shehu a Allah, mun ji shehu a Annabi Muhammad, mun ji shehu a Qur'ani, mun ji shehu a fagen da'awa. To za mu dawo kuma shehu a fagen sahabban Annabi Muhammad. Dole fa na ce masoyin Shehu Ibrahim shine cikakken bawan Allah.
Dan shine wanda baya jin haushin dukkan halittun Allah. Akwai wanda bai yarda da Allah ba, akwai wanda ya yarda da Allah amma yana ganin wani nakasu ga manzon Allah, akwai wanda yana ganin tawaya ga sahabbai, akwai wanda yana ganin tawaya ga matan annabi, akwai wanda yana ganin tawaya ga ƴaƴan manzon Allah, akwai wanda yana ganin tawaya cikin wasu sahabbai, akwai wanda yana ganin tawaya cikin me waliyan Allah. Shi kuma almajirin shi Ibrahim baya ganin tawaya ga komai, duk tawayarsa. Shehu cikin sahabban manzon Allah da ya fara lissafa mana su, sai yake cewa hadallahu aqwaman qad kafawhu wa jillatan wa dallala qauman qad kafawhu wa tammasa. Yana so ya ba ma sahabban Annabi Muhammad, sai ce lalle Allah subhanahu wataala ya shigar da wasu mutane qad kafawhu, wanda suka bi Annabi Muhammad. Hadallahu aqwaman qad kafawhu ajillatan, ya ce sun zama masu girma, masu matsayi. Yace wa dallala qauman, Allah da adalcinsa ya bar wasu a bace tunda sun zaɓi bata. Yace qarqalahu, wanda suka ƙi Annabi Muhammad wa dan masa, Allah sai ya shafe hasken su, ba a jin labarin su. Ina su Abu Lahab, ina su Abu Jahil, ina su Utba, ina su Shayba, wannan duka hadaran manzo Allah ta binne su. Amma har kullum sai ka dace Abu Bakr. Kai, zan yi rantsuwa duk inda musulmi suka taru sai ka samu Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. A nan in za mu fara tambaya, kila na san akwai Abubakar, wala Allah akwai Umar, wala Allah akwai Usman, akwai Ali, kila ba ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kaga ashe saboda sun bi Annabi Muhammad. Shi sai to ana lissafin masoya Annabi Muhammad, ana faskurin Siddiqa. Ku saurara ya kuma masoya manzon Allah, in ana ambatan masoya Annabi, faskur as-Siddiqa, ku ambaci Abubakar Siddiq, sani habibina, nabi masoyanmu, sani yasnaini izhuma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi, wanda ya taka mukamin suhba. Yace faqad an faqad amwala amara anfusa, hakika ya ciyar da dukiyarsa kuma ya rayar da, wato ya yanta bayi. Na biyu sai ce wa harwil ila zikri siraji, igaggawa ya kai mai karatu ko mai sauraro zuwa ga ambacin siraju ahlil janna. Sai in baka gane ba, ya ce waza Umar al-Faruq, ya ce ina nufin Umar al-Faruq man lam yuwaswisa, wanda bai taba kokonto ba. Sai ce na uku, wa sallis, kai na uku, bi zinnuraini, da wato ma'abucin haske guda biyu, ce Usmana, sayyidina Usmana madihal, kana mai yabo. Yace faqad baddala al-amwala, hakika ya daidaita dukiyarsa fillahi, cikin lamarin Allah, munfisa, dukiya mai tsada. Yace na huɗu, wa hibbi waziril badri, abin soyuwa ta shine wazirin manzon Allah, babi ulumihi, ƙofar ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Aliyu Abi Sibtaini. Yake cewa shine Aliyu Abi Sibtaini laysa muqaddisa, wani zaki wanda yake sanye da kwalkwalan yaki. Mun gane ko? Sai yake cewa a can dai yana faɗa da cewa, yana cewa wasu sahabi jumlatan, baitin ya tsaya na gaba, ya ce bija'i wa, sai ce bija'i rasulillahi wasu sahabi jumlatan fa nafis kurubi nafisil karɓa nafisa. Haka shau ya ce. Eh, da sun ɗauke baitin kuma suka dawo da shi. Bija'i rasulillahi, ya ce Allah ina roƙonka albarkar wannan bayin Allah, albarkar Annabi Muhammad da alfarman manzon Allah. Sai ya ce wa sahabi jumlatan, don kana ce ya ambaci Abubakar, Umar, Usman, Ali, a ta shi ma aqidarsa ta son sahabbai huɗu ne kawai. Akwai masu son sahabi ɗaya, akwai masu son ƙwaya uku kawai, akwai masu son wani ɓangare ba sa son wani ɓangare. Amma shau da ya kawo Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai ce wa sahabi jumlatan, ce da sahabban Annabi gaba ɗayansu, don kaka ce shehu yana son wasu baya son wasu. Shehu cikin sahabban manzon Allah kenan. Sai ce ta salatu wa taslimun alaihi bi qadrihi. Mun gane ko? Yake cewa salatu wa taslimun alaihi bi qadrihi, amincin Allah da salatin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad gwargwadon matsayinsa. Sai ce wa alin wa ashabi wa alin wa ashabin wa ashabin wa ashabin man taqaddasa, ya ce da sahabbai da alaye duka, ya ce har alaye baki ɗayan su daga cikin waɗanda suka zama masu tsarki.
Saboda su ne suka fi kowa tsarki, alaye da sahabban manzo. Saboda haka Shehu Ibrahim ba wanda zaka zaga cikin magabata ku shirya da Shehu radiyallahu anhu. Shehu cikin sahabbai ko? Shehu cikin Shehu Tijjani. Shehu cikin Shehu Tijjani. Lokacin da Shehu Ibrahim yake faɗin girma da matsayi na Annabi Muhammad, sai yake cewa, na'am, kai ka dungure da kanka. To lokaci ɗaya shi yake mutuwa ba ta naku? Ya kamata ku dinga gyara harka kullum in muna karatu sai wannan abin ai biyu ya kamata ku zo da shi. Za mu ci gaba jama'a, in mun tsaya shi wannan tayin ba zai jira mu ba. Shirin ranar cikin haƙƙin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji shi. Shehu cikin Shehu Tijjani radiyallahu da ya koro yabo cikin haƙƙin manzon Allah, yana faɗin girman Allah da manzon Allah, sai Shehu yake cewa lizata maqalbi qad salauti li hubbihi jami'a hibabi waza duna khatmihi duna katmihi. Da ya faɗi girma da matsayi na Annabi Muhammad, sai ce wallahi da wannan ne zuciyata ta horu. Sai shi da son Annabi ne zuciyarsa ta horu, zuciyar ba ta horu da son kowa ba sai Annabi Muhammad. Ya ce lizata maƙalbi, ce ni da wannan ne zuciyata ta horu. Ya ce ƙar salautu li hubbihi, ya ce haƙiƙa ni na kwaɓu da son kowa li hubbihi, da son Annabi Muhammad. Idan ana maganar son manzon Allah, Shehu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce na kwaɓu ga son kowa, kar salautu li hubbi ko jami'a hibai, ya ce duk masu sona, ya ce duk da kuna ƙaunata cikin zuciyar ba ni ban ba ku wani mukami da nake son ku ba. A ya ce ni zuciyar ta Annabi ce, ina mu'amala da ku ne don Annabi Muhammad. Da kuka ce kuna so na, inji Shehu Ibrahim, ban ga Annabi tare da ku ba, ya ce ni ma ba zan ɗauke ku a matsayin masoya ba. Da na so ku, na ɗauke ku a matsayin muridaina, ganin Annabi tare da ku ne. Liza ta ma qalbi kar salatul ubbi jami'a hibbai, ya ce dukkan masoya na kwabu da cikin son su. Amma saboda haƙƙin Shehu Tijjani, Shehu da duk inda yake tafiya yana jin motsin Shehu Tijjani tare da shi. Sai ce waza duna katibihi, ya ce amma wallahi ban ci da son Shehu Tijjani a cikin ran ba, ina jin son Shehu a ciki. Ce duk da cewa soyayyar Annabi ta kwabe mun son kowa, son Annabi ya kwabe mun son kowa, ya ce amma duk da haka ina jin ƙanshin son Shehu Tijjani a can cikin zuciyata. Shehu da Shehu Tijjani kenan. Sannan har yanzu dai Shehu cikin Shehu Tijjani. Lokacin da Shehu Shehu Ibrahim radiyallahu ya zo Kano, shigen waccan magana da na faɗa, sai idan Shehu Ibrahim ya kalli bayan Allah sun taru suna nuna mara shauki da soyayya, tunaninsa ni in kai su ga Allah ne, ba tunaninsa in ribatu da soyayyarsu ba. In kana so ka zama almajirin Shehu Ibrahim na hakika, duk wanda ya nuna ma soyayya da shauki, yi ƙoƙari ka amfanar da shi, ba kai amfani da son da yake maka ka biya buƙatar kanka ba. Shehu Ibrahim yakan yi amfani da son da halitta take bar dan ya kai su ga manzon Allah ne. Yana taka kafar jirgi shigan irin wancan na Ghana, kun ga kafirai ne ba musulmai ba. Shi yasa sai ya ce masu, wato laqantu al-adada la tu'addu kalimat at-tauhid fatul hadd, fa qultu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu al-ilah, fa qultu fa qala al-kuffar wal majus wal umara tabat an-nufus. Su ba an ba su mai abin da suke buƙata. Dama na gaya maku, Shehu idan ya kalli jama'a sai ba su abin da suke buƙata. To da ya zo Kano irin wannan, yana taka kafa jirgi da ya ga Kanawa sun taru. Ya san Kanawa a cikinsu akwai manya-manyan rijalai wanda kafin haɗuwar shi da su ma sun cika duniya da rubuce-rubuce, irin su Maulana Sheikh Abubakar Atiku Sanka, irin su Shehu Tijjani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, da yawa-yawan irin wannan manya-manyan rijalan, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Shehu Muhammadu Salga, irin su Shehu Muhammad Dan Almajid, irin wannan rijalan cikakku tun kafin su haɗu da Shehu Ibrahim. Da suka zo da shi ya ba su wani gwal ɗaya ne wanda babu a cikin birgaminsu.
Ya san ba musulunci ya kawo masu ba, ba alifin ba'un ta'un ya kawo masu ba, ba ma hadisi ya kawo masu ba. Ya same su malaman hadisi, ya same su malaman luga, ya same su fuqaha'u, ya same su muhaddisina, ya same su lagawiyuna, duk wani fanni na ilimi ya same su a ciki. Gashi kuma sun shauki ya ɗauke su, suna ta kokowa, ba malam ba muridi, kowa kokowa yake ga shehu. La ilaha illallah. Ku duba girma irin na Shehu Atiku Sanka, wanda kafin bayyana Shehu Ibrahim an yi ittifaki duk Afirka ba mai yawan almajiransa. Har yau a faɗin Afirka, in ka cire dai Shehu Ibrahim din, ba mai yawan almajiran Shehu Abubakar Atiku Sanka. To duk almajiran nasa idan an ɗauko duka sai a watsa aljihun Shehu Ibrahim. Shi ma ɗaya ne daga almajiran Shehu Ibrahim. Yana sauka a birnin Kano, da ya tako ya ga ana ta kokowa ana so a ga shehu. Tun kafin jirgi ya sauka ya hango al'umma sun taru, al'ummatan arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da arewa maso gabar da arewa maso yamma an taru a Kano. Yana sauka ana buɗe ƙofar jirgi fa su a nan, tun da malamai ne, wani karatu ake so a basu, tawaru ake so a koya musu. Su wancan na gadon addini ake so a basu, su kuma wannan suna da addini, suna da ilimi, bara a basu tawaru. Su kuma buɗan bakin sai ke cewa: "Wa aina barhamu wa ma barhamu, wa aina barhamu wa ma barhamu, hatta fanau fi hubbihi wa hamu." Ce: "Wallahi laula annani fanaitu fi Shaykh Ahmad haya'an mitu." Kaga idan mutum ya cika da karatu, abinda kawai ake so ya zama mutawadhi'i. Tarin ilimi da girman kai asara ne. Mai ilimi da tawadu ado ne. To su wannan cikakku ne, bara a ba su wani karatun na tawadu. Yana buɗa sai ce: "Wai ina barhaman yake? Wai wane ne ma barhamu? Kuka cika iya kuna kokowa da ƴaƴanku da matanku da almajiranku, kowa so yake ya ga shehu. Shehu ya manta muridi, muridi ya manta shehi, uwa ta manta ɗaɗa ya manta. Wane ne barhamun bayan wannan? Wai wane ne wannan barhamun fa? Ba kowa bane," in ji shi. Amma yace barhamun fa ba kowa bane. Ina yake? To bara in leka. Kowa yana barhamu, barhamu, sai fara wai wai aina ina barhamu wa ma barhamu? Yace: "Kai, waye barhamu? Ai babu ma barhamu." Har ya bata cikin Shehu Ahmad Tijani. Sai ce: "Kanawa, abinda kuka min da mutanen Najeriya, kai hada 'yan Nijar da 'yan Ghana a ranar ana Kano, ce abinda kuka min na soyayya," yace, "wallahi kun sa ni a cikin kunya, har na ji kunya." Yace gani nake kun yi mun abin da matsayina bai kai ba. Yace amma laula annani fanaitu, yace ba dan na kare na yi fana'i fi Shekhi Ahmada, cikin Shehu Ahmad Tijjani, yace haya admit, yace da yau kunya ta kashe ni. Ce irin wannan gaggagaggan malaman duniya su taru suna kokowa suna son gani na, yace wallahi har na shiga kunya. Yace to ba dan ni na kare cikin Shehu Ahmad Tijjani ba, yace a yau da kunya ta kashe ni. Shehu Ibrahim kenan a cikin Shehu Tijjani ko? Haka haka muka ɗauko daki daki, shehu a kaza, shehu a kaza. Kai ma almadiri shehu zama haka. Kamar yadda muka ji shehu a Allah, mun ji shehu Annabi Muhammad, mun ji shehu mai a cikin matan manzon Allah da sahabban manzon Allah. Mun ji matsayin shehu a cikin Shehu Tijjani gashi. Sannan kuma mun ji matsayin shehu a cikin Alƙur'ani. Ina ga duk haka muka ɗauko dalla dalla ko? To mun ji kuma shehu a cikin Shehu Tijjani, sannan kuma mun ji shehu a karan kansa. Karan kansa ne shehu a shehu, to shi baya ganin kansa. Ce aina barhamu wa ma barhamu. Kamar yaro ne babansa ya dawo ya biyo yana oyo baba, shi ma uban sai wawa ya ce ina baban yake ko? To haka shehu malamai ce wai ina barhamun yake, har kuka dumo da kuke kuna ɗimaucewa cikin sashi. To wallahi na ji kunya, ya ji shehu dallan, wallahi na ji kunya abin da yau aka yi mun a Kano. Ya ce wallahi ba dan na bata shehu da jari ba da kunya ce za ta kashe ni yau. Kun ji shehu a shehu go? Saboda haka a ka zama shehu a shehu kai ma. Eh, ka zama mutawadi, karka rena kowa, karka zagi kowa, karka ci mutuncin kowa, kuma a ranka karka ji kafi kowa.
Kar ka ji kafi kowa a duk matsayin da kake kai. Wala Allah ko wanda bai kai wannan matsayin ba, amma kuma abin da aka kyautata ma zato aka ce ya kai ka matsayin, kila shi wannan ya fi ka irin wannan abin. Zan ba da misali. Ni limamin juma'a ko? Duk wanda suke bi na sallah ran juma'a na fi su karatu. Wala Allah kai ba na cire tabbas cikin mamu akwai wanda zai karanta da tabbas ko? To amma dan an ce zo hau minbari kai khutba sai ka fi kowa, sai ka rena kowa, sai ka girman kai, ba haka ba ne. Cikin taron malaman nan wala Allah ko tabbas akwai da imu motsa Qur'ani ko littafi zai karantar da mu, amma gashi kuma wasu a zaune a ƙasa an ba mu lasfika muna magana. Wala Allah kila zakin harshe ne kawai ba karatu bai sa aka ba mu. In karatun ne akwai wanda in ya hauna zai ta yi har mu karu mu ta rubutawa muna haddacewa. Saboda haka duk matsayin da ka ganka, kar wai gani ka a matsayin ka fara ji a ranka fin kowa da kai ne aka baka. Ba haka ba ne. Eh, almajiri Shi Ibrahim ba haka yake ba. Kaga almajiri Shi Ibrahim yana wa masoyansa girman kai, ba na Shehu ba ne ba. Sai ba ina mamaki wallahi, hakan yana faruwa cikin mutanenmu. Za ga wani almajirin Shi Ibrahim yana kira a tafarkin Shi Ibrahim, al'umma suna son shi, suna mar biyayya, kuma yana masu girman kai. Ina mamaki wallahi. Ni dai gaskiya ba zuga kai ba, ina jin kunyan masoyina wallahi. Ko yaro ƙarami ne in na gane yana so na, ina jin kunyansa. In Allah sai in ji kunyarsa ta kama ni, ya zan yi in bashi haƙƙinsa? Wancan yaron ya ce yana so na, ta ya zan Kara mana albarka daga cikin albarkar Shehu Ibrahim. Ina ga mun yi minti 10 ko? Ba komai, kamar yadda ya faɗa cewa ya killo kilami inda wasu ilahina wa bi sawa'u muqsirun wa kuramzi, inda Shehu Ibrahim ne a nan sai dai mu wani mu kwan wallahi bai kare ba. Dan ni wallahi ji nake a haƙin Shehu Ibrahim ban faɗi komai ba wallahi. Ban faɗi Shehu a cikin muridansa ba. Ban faɗi Shehu a cikin matansa ba. Ban faɗi Shehu a cikin 'ya'yansa ba. Ban faɗi Shehu a cikin sarakuna ba. Ban faɗi Shehu a cikin shugabannin ƙasa ba. Ban faɗi Shehu a cikin talakawa ba. Ban faɗi Shehu a cikin attajirai ba. Kai ban ba ku labarin Shehu tare da dabbobi ba. Ko ina Shehu ya shiga. To sai na faɗi Shehu a dabbobi sai in yi sallama. Idan maulidi ya kama watan Rabiul Awwal, duk dabbobin da suke ƙasar Kaulaha sun san watan Rabiul Awwal ya kama. Don akan yi yanke-yanke na dabbobi tun daga awaki, tumaki, shanu, raƙuma, akan yanyanka ba adadi, wanda adadin naman ya fi ƙarfin ɗan adam. A lokacin Shehu zai sa a iba ya ce a kai jeji su ma dabbobi su shaida hadi'an li Ibrahim la hilalu. Za a ɗebi naman yanda ake kasa na mutane a ce ga na 'yan gida kaza, ga na 'yan gida kaza, haka za a ware a ce ga na jeji na dabbobi, a kai jeji a zubar. Duk dabbar da take ta'ammuli da nama ta zo ta ci, tsuntsayen da suke cin nama sako su ci, su ma sun san hani'an li Ibrahima la hilaluhu. Shehu a cikin dabbobi ko? To wannan kan Allah faɗa, ya ka fara faɗan Shehu a cikin dabbobin da yake kiwatawa, Shehu a cikin raƙumansa, Shehu a cikin dawakinsa, Shehu a cikin tumakinsa, Shehu cikin tsuntsayensa. In aka fara baku bayani wallahi za ku san Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Allah ba mu albarkacinsa. Wanda suka haɗa wannan taron maulidin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi sun sa na faɗi abin da baban sani.
Domin da yawa wani abin da na faɗa ni a nan kawai aka sanar da ni. Tare da ku muke karatun. Da yawa wasu abubuwan cikin Shehu Ibrahim a nan aka ban ilhamarsa na gano shi cikin littattafan da makaranta. Kuma ban faɗi Shehu akan sunnar Manzon Allah ba. Kuma ga wannan gaba ce in muka tsallake ta mun yi tsambare mai girman gaske. Dukan Shehu da sunna. Wallahi, wallahi ba a yi mutum a zamanin Shehu mai riko da sunnar Shehu baya shakkar ka duk girman ka, wani karan kuɗi ko malinta ko mulki, in ya ka saba wa sunnar Manzon Allah, ya zo ya gaya maka yadda sunna take, in kake kuma ya bara'a da kai. Ba kuɗi Shehu a cikin sallah ba da yake cewa alaihi salatullahi summa salamuhu ala salawatil kamsi dahari uhafizu. Ce amincin Allah ya tabbata daga manzon Allah, ce dai Ibrahimu tsawon zamani na da goma wajen kiyaye salloli na farilla. Ya kai masa Shehu go? To shi kansa bai ɗauke wa kansa ba, kai bai karyar ya ɗauke maka, shi bai ɗauke wa kansa. Ya ce ala salawatil kamsi dahari uhafizu. Lokacin da Shehu ya fara riƙe ƙirji yana sallah, aka yi ca, aka ce wannan wata irin sallah ce? Su ba su ma san sunnar Manzon Allah ba ce. Kuma a lokacin da ake yaƙa Shehu akan kabaru, ba malami ba jahili, ba malami ba jahili. Su malaman Shehu sai ya rufe bakinsu da cewa ku kawo hadisi ko da ifi ne in saki hannun. Sai ya rufe bakin malaman, ce tunda ku masu ilimi ne, ku kawo hadisi ko da'ifi ne inda annabi ya sallan a sake, ni kuma in saki hannun kuma in ba da kyautar littattafai na. Uba Ringin ne ko uba Waru ne, ɗaya daga cikin sai ce ya ba da dukiyarsa shi ma. Haka aka gama, ba a ci dukiyar ba, ba a ci kuma littattafan ba, kuma ba a saki hannun ba. Sai ga shi yau duk duniyar musulunci ta riƙe hannun, an gano hadisan wanda cin a wancan zamanin Shehu ya gano su. An samu malamai a Malikiya sukan fifita sallama ɗaya ne, tare da cewa ita ma sallama ɗaya ta inganta. Ma Shehu da ya leƙa ya ga a sunnar Manzon Allah sallama biyu ta fi inganta, sai ce to sallama duk biyu za mu ringa yi: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai shi ya fi inganci, in ji Shehu Ibrahim. Da Shehu Ibrahim ya leƙa ya ga akwai hadisan da sun kawo annabi yakan buɗe Fatiha da bismillah a sallah, akwai hadisan da sun zo annabi yakan buɗe Fatiha ba bismillah. Da ya leƙa sai ga hanyoyin da masu bismillah suka zo, sai ce ni kam nakan buɗe sallata da Bismillahir rahmanir rahim, inda Shehu Ibrahim. Kaga Shehu mai a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Shehu ya leƙa ya ga annabi yakan yi kabbara so huɗu a cikin sallah, wato ba kabbara bai nake so in ce, daga hannu so huɗu a cikin sallah. Ya ce ai annabi haka yake sallah, sai to ni ma haka zan yi. Ya ake wurin da ake daga hannu wuri huɗu ne a sallah. In ka zo kabbara harrama ka ce Allahu akbar, ka daga hannunka, to annabi yana yi. Idan kai sai ka riƙe kirjinka. Idan ka gama karatu za ka tafi ruku'u, to annabi ma yana yin haka. Shi ba ce ni ma haka zan yi, sai ya daga hannunsa. Mun ji nawa? Biyu. Idan an yi ruku'u an dago daga ruku'u, annabi yakan yi haka ya daga hannunsa. Shi ya ce ni ma hakan zan yi. Mun ji uku. Idan an yi raka'a biyu ba a yin kabbara sai an miƙe an daidaita a tsaye can ko? To a nan ma annabi yakan ɗaga hannu ya ce Allahu akbar, shi ce ni ma hakan zan yi. A nan ne ake ɗaga hannu wuri huɗu a cikin sallah. Ka je ka duba Raf'ul Malami na Shehu Ibrahim, ka je ka duba shafi na 70 daidai, za ga wannan magana. Dama an yi shi ne akan masu yaƙan kabar ko da kuma masu yaƙan ɗaga hannu a kabbara cikin ruku'u da ɗagowa daga ruku'u da ɗaga hannu bayan an yi raka'a biyu. Ku da ku bi littafin Shehu Ibrahim, Shehu a cikin sunna. In mun koma Shehu a fagen ilimi ko? Eh? Abin ba zai kare ba. Dama ya ce ya rubuta littafi cewa Tafsiratul Alami fi anna al-ilma huwa al-imamu. Shi ilimi ne jagoransa. Sai muka je na faɗa mana a cikin Ruhul Adabi ko? Har sai yake cewa Yake Shehu radiyallahu yake ce hasil ulum al arban za salik. Akwai wannan baiti ɗaya, fal amlu umri fal ilmu umri hu imamul amali, shine ya kawo baitin na baya. Fal ilmu umri hu imamul amali kama ata amtaha khairir rusuli hasil uluman arba'an za saliki awwaluha irfan rabbi maliki وصالي أن تعرف ما يعلق على العبادات بذا تحقق ثالثها إرفان حال النفس من غدرها وكيدها والدس للنفس عيب للفؤاد عيب للروح عيب ليس فيه ريب فالأدب الأدب يا ذا السالك فإنه باب لكل الصالح. Shehu a fagen ilimin ba zai kare ba, in na faɗi wannan sai in hango wannan Shehu tare da muridai. Shehu ai mu bari haka, ga Malam Usman zai ɗora daga inda na tsaya insha Allah. Allah ba mu albarka Shehu Ibrahim, masu ya Shehu Ibrahim, wallahi mu bi Shehu Ibrahim. Zan faɗi ɗaya daga cikin abin da ba a samu ba, wallahi ɗariƙa ba a samu kaɗa kaɗan nan ba, ba a samu ba. Abin da aka samu a ɗariƙa zikiri, wazifa, lazimi, zikirin juma'a, zikiri da yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyayyar uwa, biyayyar uba, ya kyautata wa makota, kyakkyawar mu'amala da dukkan ɗabi'u na ƙwarai, su aka samu. Kun gane ko? Amma akan yi wannan kaɗa-kaɗan ne saboda me? Al'umma an halarci ɗan adam da son kiɗa. Idan aka bar shi bai ji na yaban annabi ba, wala Allah zai ji na yaban kiristoci, sai a ce to a ɗan kaɗa. Amma shi ba kowa ba ne a ɗariƙa, in ka buga ka ji daɗin kayanka to ka ji daɗin kayanka, amma ba shi da matsayin komai a ɗariƙa, ba samu ba. In ka buga ka ɗan ji daɗin ka shi kenan. Mun gane ko? In ka tsarkake kalmomi cikin abin da kake faɗa, wala Allah ka samu lada. In ka aibata kalmomi ka samu zunubi. Mun gane ko? Haɗuwa maza da mata Shehu bai samu ba. Dan yana cewa aya ayyuhal banati zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala, a cikin kwanakariya. Shi yana cewa ya ku taron ƴaƴa mata, ce ku zo ku yi gogayya da mazaje wajen neman ɗaukaka a fadan Allah. Ya ce amma bi abdanin fala, ya ce ba jiki da jiki ba, ba jiki da jiki ba. Kamar yadda ga iyayenmu can a zaune, ga mu a nan, haka Shehu ya koya. Amma duk daga an cuɗe maza da mata ana tsalle ana runguma juna, ka ce ga maƙiyan Shehu Ibrahim can, ka ce ga maƙiyan Shehu suna kiran sunan shi garanti. Da ga an cuɗe maza da mata ana tsalle ana rungumar juna ana cewa Inyas Inyas, ko ana Gibrima, ko ana Abul Fatahi, ko ana Shehu Dahiru, ko ana inda ya ga maza da mata a cure ana yi, ka ce ga maƙiyan Shehu, ga maƙiyan Shehu. In ka isa, in kuma za ka ma ƙara taimakon su, ka ce la'anatullahi alaikum. Shehu da ya ce mu tashi mu nemi yardan Allah, maza da mata, ce amma da carbi. Idan mace ta yi zikiri, idan namiji ya je zuke adadi na salati, ke ma je ki ɗakin miji ki zuke adadi na salati. In namiji ya haddace alƙur'ani, ke ma je ki haddace ƙur'ani. In namiji ya karɓi ɗariƙa, ke ma je karɓi ɗariƙa. In namiji yana zikirin juma'a, ke ma ki je ki, amma a ɗakin miji. Ina ba ta mun gane. Ga mata da maza ana tsalle ana Inyas Inyas ana haɗewa, ka ce ga maƙiyan Inyas suna kiran Inyas. Shi ya ce a ya ayyuhal banati zahimna ila lailil ula abba bi abdanin fala, in ji mai gidan mu Shehu Ibrahim. In ka ga na bar wannan matsayin, sai an bani magana da tafi wannan inganci. In ka ga na sauka a wannan mukamin, sai ka kawo man inda Shehu ya ce ayi. Wallahi yadda nake son Shehu Ibrahim, in ya ce ayi, wallahi zan fara yi. Yau in Shehu ya ce mu ringa haɗuwa da mata muna tsalle muna kama juna, in an bani baiti ɗaya, wallahi gobe za a ga na kori muridan nan maza, na ɗauko mata ina yawo da su. In dai Shehu ya ce ayi. Amma matuƙar bai ce ayi ba, to tsakanina da ke, in kin zo ziyara da mun gaisa, sai ce shiga gida wajen matata. Ya kawai gaisa da mun gaisa, je ki gida wajen matata. In ɗariƙa yake so, matata ta rako ki wajena, ga ta ga ki, in baki ɗariƙa ki ɗari ki tafi. Kuma ki bi mijinki, ya fi ki ɗariƙa ba ki bin miji. Mace ta bi mijinta, ko ba ta ɗariƙa za ta wuce aljanna. Mace tana ɗariƙa ba ta bin miji, za ta wuce wuta ne.
Akwai wata makala ta Maulana Sheikh Arabi dan Maulana Sheikh Ali Abdul Fati, wacce ya rubuta akan hatsarin mace tana ɗariƙa tana ƙin biyayya ga mijinta. Ya ce ko ke ‘'yan ɗariƙa ce kika auri miji munkiri, ya ce dole sai kin sauke haƙƙinsa. Na zan gano wannan makalar, ta kai shekara 10 ban ganta, amma zan nemo ta wallahi. Sheikh Arabic ne dan Sheikh Abdul Fati, shi ya rubuta wannan makala ɗin. Wajabcin biyayyar mace ga miji ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, da biyayyar iyaye ko ba sa ɗariƙa dan kana ɗariƙa. Duka yayi wannan magana, Allah saka masa alkhairi. Na ga muku daga wajen su muke karɓa, wallahi ba wani abu da muke faɗa san zuciyarmu, daga wajen su muke karɓa. Ina ba ta mun gane kaɗan kenan. Allah ya ba mu albarkar shi Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa